Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau nan za mu yi maganganu akan abubuwan da suke faruwa tsakanin wato babbar jaruma Hadiza Gabon da kuma babban mawaƙi Nura M Inuwa. Inda idan ba ku manta da cewa akwai wata gagarumar magana wacce ta taso a shekarun baya, inda ake cewa tabbas akwai wani ɓoyayyen al'amari tsakanin Nura M Inuwa da kuma Hadiza Gabon. Shin kuna sane da cewa tunda Hadiza Gabon take bata taɓa yin hira da Nura M Inuwa ba? Shin kuna sane da cewa Hadiza Gabon ba ta son mu'amala da Nura M Inuwa? Shin kuna sane da cewa Hadiza Gabon ba ta son hawa waƙoƙin wato Nura M Inuwa? Shin kuna sane da cewa Hadiza Gabon ko da a ce number Nura M Inuwa ba ta da shi? Shin kuna sane da cewa Hadiza Gabon tana da wasu ɗabi'u wanda ko kaɗan bai dace ba? Shin kuna sane da cewa ita Hadiza Gabon ba ta son zama gurin da Nura M Inuwa yake? Shin kuna sane da cewa Hadiza Gabon ba ta mu'amala da wanda Nura M Inuwa yake mu'amala da shi? Shin kuna sane da cewa Hadiza Gabon ba ta ƙaunar dukkanin wasu abubuwa da Nura M Inuwa yake ƙauna? Wasu da yawa suna mamaki, inda wasu da yawa suke ta yanke hukunci ta wasu ɓangarorika, musamman ma idan aka yi waiwaye tsakanin alaƙar wato Hadiza Gabon da kuma Ali Nuhu. Sannan aka ƙara waiwaye tsakanin wato alaƙar kamar Nura M Inuwa da kuma wato Ali Nuhu again. Inda wasu da yawa suke ta cewa bai kamata a ce wannan magana ta yi tsamari ba, musamman ma yanda wasu da yawa suka ce wannan magana ta riga ta wuce tun a shekarun baya, ko kuma a ce tun a kwanakin baya. Domin ba ku manta ba, a kwanakin baya tsakanin Hadiza Gabon da Ali Nuhu ana matuƙar jituwa kuma ana matuƙar mu'amala, wanda wasu da yawa suna cewa akwai wata ɓoyayyen al'amari tsakaninsu. Inda tun a lokacin, in ba ku manta ba, akwai lokacin da ake zargin cewa Ali Nuhu ya ɗauki babbar jaruma Hadiza Gabon sun tafi wato ƙasar Dubai, inda suka je wato a tare kuma suke kwana a cikin ɗakin hotel ɗaya. Inda wasu da yawa suna ta zargin wannan abubuwa, sai dai babu wata hujja tsayayya. Sai dai wasu da yawa sun ce wannan mu'amala ce wacce ta shafe su, kuma wannan mu'amala ce wacce mai biyu wani aiki ne ya kai su. Amma abin mamaki anan shine ba su da alaƙa, bai kamata a ce Hadiza Gabon tana mu'amala da Nura M Inuwa ta wani gefe ba, musamman ma inda shi kansa Nura M Inuwa ba shi da wata mummuna alaƙa kuma ba shi da wani mummunan abu wanda za a iya cewa bai kamata a dinga mu'amala da shi ta wasu ɓangarurrukan ba. Musamman ma idan aka ƙara waiwai da cewa tsakanin fa Ali Nuhu da Nura M Inuwa yanzu an riga an daidaita kuma an riga an shaƙu kuma ana tare. Domin me? Ko da yaushe an ce tsakanin Nura M Inuwa da kuma Ali Nuhu za a gansu suna yawo, suna fira kuma suna cin abinci a tare, akasin yanda ake yi a kwanakin baya ko a shekarun baya. Sai dai abin mamaki anan shine, shin menene dalilin da yasa ita kuma Hadiza Gabon ta ɗauki wannan ɗabi'ar na cewa ba za ta yi mu'amala da Nura M Inuwa ba? Maganganu ne da yawa wayanda suke matuƙar ɗaga hankalin mutane, ko mu ce sukan ɗaga hankalin ma mutanen sosai. Maganganun ya kai ga cewa tabbas akwai ɓoyayyen al'amari, domin wasu suna zargin cewa Nura M Inuwa ya taɓa furta mata kalmar so, kuma so da aure, hakan ne yasa ranta ya ɓaci har ta ɗauki matakin da ta ɗauka. Maganganun wasu da yawa kuma sun ce ba haka bane, Hadiza Gabon ɗin ita ce ta furtawa Nura M Inuwa kalmar so, ya ƙi amincewa har hakan yake faruwa. Ku dai ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan 'yan Kannywood kuma domin jin me zai faru.